A Duniya Ne, episode na 3, episode 3. Kabir ya sake cire kai ya kalle ta cikin tsananin al'ajabi, duk da cewa bai kamata ya mamaki ba. A hankali ya saki yaran ya kalle ta a sanyaye da cewa, "Kairat, ku je ɗakin ku maza." A sanyaye ta ja hannun Khalid suka wuce, tana kallon mamansu cikin jin haushin abin da ta ga tana yi wa abbansu. Cikin natsuwa ya nemi gefen kujerar da ta yi saura a falon ya zauna. Murja ya ce, "Murjanatu." Ta kalle shi ta watsar. Bai damu ba ya ce, "Zauna, ina so za mu yi magana." Tana daga tsayen ta ce, "Duk abin da za ka faɗa ka faɗe shi, ina daga tsaye, tunda kunne ne ke ji." Ya ja numfashi mai fitar da zallar damuwa da baƙin ciki da yake ciki, sannan ya ce, "Murja, tsakaninki da girman Allah, tun da nake da ke, akwai wani haƙi naki da na gaza saukewa tun shigowarki gidana? Ina nufin tun daga wanda aure ya wajaba min har zuwa wanda na wajabta wa kaina don kyautata miki?" Ta yi masa wani irin kallo, sannan a tsiwace ta ce, "Canza salon zancenka, don wannan ƙarnin ya wuce." Idonsa a kanta ya ce, "Saboda me? Ai amsa ki nake son ji." Ta girgiza jiki. "Wata saboda ka bani jin daɗi a baya shine yanzu kake bani baƙauya ko? To barka je in gaya maka, da na san cewa a gaba za ka zama haka, da ko kusa ban yadda na karɓi jin daɗinka ba, domin ni cuta ta kai, don ka juyar da rayuwa ta irin layin da ban saba bi ta kansa ba." Ya jinjina kai. Shi yasa ake so mutum ya kasance mai imani da Allah da amincewa duk abin da ya zo daga gurin shi ne. Yanzu Murja, ni a so na koma haka? Eh, ban taɓa hasashen rayuwa za ta yi min wannan juyin ba. Sannu a hankali na ringa faɗawa, wanda gashi bayan wannan har da tarin bashi na mutane a kaina. Ban san ta yaya komai ya salwanta ba, illa na tsinci kaina a haka. Na sani daga Allah ne, don ban taɓa ƙaddarawa wani ɗan adam ne ya jefa ni cikin wannan hali ba. Saboda haka ina so in ja hankalinki Murja, ko ba komai ni Kabir mijinki ne, aure ya ɗora ni a samanki, ya shar'anta miki yin biyayya a gare ni. To ki daina ƙoƙarin ɗaga harshen ki sama da nawa, kina gaya min duk abin da ya zo bakinki. Ko ba don ni ba, domin tsira a gurin Allah, sannan da gurin yaranki. Don Kairat ta fara gano wasu daga cikin abin da kike min. Talauci fa ba hauka ba ne Murja, da kike neman asarar hankalinki a kansa. Kuma duk abin da haƙuri bai bayar da shi ba, rashin sama ba zai kawo shi ba. Babu abu mafi ɗaga hankalin mai gida a ce matarsa ba ta zaune lafiya da shi, tana ƙoƙarin ganin ta kowace fuska a kowane hali ta yi masa rashin albarka. Duk kuɗinsa sai kin gan shi a firgice. Kwanciyar hankalin mai gida na iyalansa ne. To balle ni da ke cikin irin wannan yanayi, da wanne zan ji Murja? Da wannan halin naki ko da abin da ke gabana? Wannan bai dace ba. Ina gama ki da girman Allah ki sassauta zuciyarki, ki yi haƙuri, komai na rayuwa yana da iyaka. Yi shiru yana mai da numfashi. Murja na tsaye idan ta kansa, ko kaɗan babu nadama a ƙwayar idanunta, saboda sun rufe, gani take wannan duk ihu yake bayan hari. Arziki ya riga ya yi sakaci ya kubce masa. Ta yaya za ta yi irin wannan wulaƙantacciyar rayuwar? "Ka gama?" Ta ambata tana dubansa kai tsaye. Shi ma ita ɗin yake kallo ya ce, "Na gama, cewa ki nake son ji." Sai ta nufi hanyar ɗakinta tana cewa, "A yanzu babu, amma duk lokacin da abin cewar ya zo za ka ji ko baka nema ba. Magana ɗaya ce, ga kayan yaranka nan, idan ka ga dama ka wanke musu, idan baka gani ba ka bar su su yi ta yawo cikin dauɗa." Ta shige ɗakinta. Ya raka ta da wani irin kallo, sannan ya rintse idonsa, ya ji kansa na wata irin sarawa, kwalla suka cika idonsa. A hankali ya sanya hannunsa yana gogewa, sannan a fili ya furta, "Ya Allah, ka kawo min tallafinka, ke kuma Allah ya shirye ki Murja." Sai ya miƙe da azama ya ɗabi kayan yaran duka ya haɗa hadda nasa da suka yi dauɗa ya fite shiga wankewa.
Dama ya yi sa'a Hajiya ta ba su sabulun wanki. To wankin ne ya ja shi har yammaci lis, ya gama a gajiye, ga yunwa na cinsa, rabansa da abinci tun safe. Murjana ta shige da ficenta tana kallonsa amma bata tofa masa ba. Ta gama girkinta ta shige ɗaki bayan ta sallami yaranta. Kaira ce ta zo har bakin famfo inda yake ɗaure kayan yana shanyawa jikin doguwar igiyar da ya ɗaura a ƙaton tsakar gidan. Sai haki da mai da numfashi yake na rashin sabo, don da ka kalle shi ka san bai saba da irin wannan aikin ba, amma dole ta sa yana yi. Kairat na cikin tausayin mahaifinta ƙwarai. A sanye ta ce, "Abba, ka aje wankin nan haka ka ci abinci." Ya juyo yana murmushi, ya dafa ta cikin kulawa ya ce, "To bebi na, ai na gama shanyawa kawai zan yi, na yi sallah sai na zo na ci. Me aka dafa mana?" Ta yi ɗan murmushi da cewa jalof ɗin taliya ce. Ya ce, "To ya yi kyau, ke dai maza ki je ku cika cikinku, gani nan zuwa." Ta juya falo. Ya ƙarasa shanyar ya ɗaur alwala a gurguje ya fice masallacin waje da ya ji ana kiran sallar la'asar. Kabir ya sha mamaki lokacin da aka fito daga masallaci. Ko da yake bai kamata ya mamaki ba, don ba yau aka fara yi masa irin haka ba. Ƙalilan a cikin jama'arsa ke tsayawa suke gaisawa gaisuwa ta arziki da shi, sauran wasu daga nesa za su ɗaga masa hannu, wasu ma suna kallonsa suke ɗauke kai suke wuce shi, wanda idan da zai tuno a da su ne mafi kusanci a gurinsa, kullum kafa suna inda yake suna masa fadanci. Lallai duniya makaranta ce, darasan da ke cikinta ababen tsoro ne. Babu abin da ya fi ɗaure masa kai da jefa shi tsananin al'ajabi da tsoron duniya irin canjawar babban amininsa Nazir, wanda a yanzu ko magana sai ya ga dama yake masa. Cike da mamakin halayyar ɗan adam ya dawo gida yana ƙoƙarin korar damuwar da ke yawo a ransa. Don Kabir bai faye bari ya sanya abu a ransa ba, wanda ta nan Allah ya taimake shi da tuna hawan jini ya damƙe shi. Da kansa ya je kicin ya ɗebi abincin don ko ƙeyar Murja bai sake gani ba. Ya zo cikin yaransa yana ci suna hira, ransa ya wasai. Bayan ya gama ya ce su ɗebi jakankunan su su yi karatu. A nan suka daɗe yana koya musu abin da ba su gane ba na ɓangare biyu, wato Arabiya da boko. Suna gamawa ya yi wanka. Bayan an yi sallar magariba ya fice ya nufi gidan ƙaninsa Usman. Gatuwar sa'a don mai adaidaita sahu na sauke shi gaban gidan ya gano fitowar Usman ɗin saɓe da ɗiyarsa Amira ya kimanin shekara 2. Ya nufi motarsa da ke ƙofar gidan zai shiga, Kabir ya ƙarasa da sauri. Usman na ganin sa ya dakata, sai dai yanayin fuskarsa ya sauya. Kabir ya masa sallama ya amsa suka gaisa. Kabir na cewa, "Amira, unguwa za a je ne?" Usman ya ce, "Eh wallahi, rigima kawai take ji, sai kuka take, shine zan dan fita siyo mata ice cream." Kabir ya jinjina kai, "Eh, hakan na da kyau, Amira yan rigima." Suka ɗan yi shiru, sannan Kabir ya ce, "Usman, gurinka na zo, za mu yi wata magana." A take Usman ya sake soya fuska. A zaton Kabir zai ce su shiga daga cikin gidan ko cikin mota, sai ga ya jingina sosai da motarsa yana cewa, "Ina jin ka, lafiya dai ko?" Kabir ya ce, "Lafiya lau." Sai ya ma rasa ta inda zai bullo ya faɗi maganar. Sam Kabir bai saba da maula ba, balle yawan neman taimakon jama'a, shi yasa yake jin nauyin Usman. Shaƙiƙinsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ta fi ƙarfin wasa, hasali ma shi ya sha nono ya sakar masa, amma shi kansa nauyi yake ji ya tare shi da wata buƙata tasa, musamman da ya fahimci Usman baya son hakan. Ya ɗan ja numfashi, to ganin Usman ɗin ya fara ƙosawa ya ce, "Maganar karatun yarana ne, Usman, ka san halin da nake ciki da duk irin rayuwa haƙurin da ake yi. Tuntuni na cire su daga makarantar da suke mai tsada na sauya musu wata saboda babu hali. To wallahi ita ma abin ya gagara, an koro su. Rayuwar yaro babu karatu haɗari ne babba, duka ba su yi zurfi ba. Kairat na aji 4 na primary, Khalid na nursery 2.
Kaga akwai barazanar zaman su haka, shine na zo in gaya maka ko za ka yi min wannan taimakon. Usman ya ja numfashi yana gyara tsuwa ya ce, "Eh to gaskiya yaya, kai tsaye ba zan iya cewa zan ɗauki nauyin karatun yaranka ba, saboda halin rayuwar da ake ciki yanzu kowa tasa ta hishe shi. Haƙuri ake yi, ni ma iyali gare ni har da ya, kuma dukkansu su ma karatun suke yi. Bayan bukatuna ga Amirar na fama da matsalar ciwon ciki, dole waje zan fita da ita a duba ta. Kaga wani sabon kashe kuɗin, don ƙasar Spain za mu je a duba ta." Sai ya gyatta tsayuwa yayin da Kabir ya kafe shi da idanuwansa. Al'amarin ka fa yaya sai dai addu'a, don na rasa inda ka dosa. Komai ka samu sai ya tafi? Tattali ne baka iya ba, a'a wani gurin kake batar da su oho. Amma saboda Allah duk irin tallafin da aka yi ma yana ina? Kai ka fi so kullum a ringa taimaka maka kenan, ba za ka taimaki kanka ba? Yanzu ba ba irin da ba ne, kar ka ɗora wa kanka girman kai, duk abin da ya samu ka yi, idan ba haka ba za ka dawoma ne ba a haka. Yanzu me laifi a ciki idan ka mai da yaranka makarantar gwamnati? ‘Ya'ya nawa ne suke yin karatu a cikinta? Kabir ya ja dogon numfashi, idan sa ya fara kaɗawa. Kallon Usman yake cikin al'ajabi da mamaki, domin ya yi hasashen irin wannan wulaƙancin a gurinsa. A hankali murya a shaƙe ya ce, "Duk abin da kake faɗa na daɗe da saninsa Usman, ba sai ka tsaya neman keta idona a matsayina na wanka kana gaya min maganar da duk ta zo bakinka ba. Komai na Allah ne, kuma duk yadda ka so daidaita kanka da ganin yadda kake so, idan Allah bai nufa ba babu yadda za ka yi. Jarabawa ce ta Ubangiji, na sani, kuma shi nake roƙo ya kawo min sauƙi. Dama magana karatun yara ta kawo ni, shi ma kuma ba zan yi maka tilas ba." Usman ya ɗan miƙe daga jingina daga jikin motar, ya sanya makulli ya buɗe motar, sai yana cewa, "Ni fa ka san ni ɗan gardagar ne, dole in gaya maka gaskiya. Maganar ɗaukar ɗawainiyar karatun yaranka kuma gaskiya ba zan ɗora wa kaina ba, amma zan duba abin da na ga zan iya. Za ka ga saƙo ko agon hajiya ne." Ya shige motarsa ba tare da ya sake sauraron Kabir ba, ya ja motarsa ya fita daga layin. Kabir ya bi motar da kallo, ba zato ya ji hawaye ya ɓalle masa sosai, ko me ya tuna oho. Yake tafiya zuciya a dame har ya fito titi, idan sai jajir bayan ya yi ƙoƙarin tsayar da hawayensa. Allah ma ya sa duhun dare ne, ba kowa zai fahimci halin da yake ciki ba. To duk da halin da yake ciki ba gida ya nufa ba, kai tsaye cikin Nasarawa GRA ya ce mai motar ya wuce da shi don zuwa gurin uban gidansa kuma uba a gare shi, wanda komai zai masa ba zai iya wofintar da shi ba. Don ko ba komai komai Kabir ya zama ya sani Allah ne, amma dai sila Alhaji Aƙilu ne da ya maida shi ɗa a gurinsa kafin a shiga tsakaninsu. Har gobe yana tausaya wa halin da Alhaji Aƙilu yake ciki, kuma kullum yana masa addu'a Allah ya yaye masa. Mai Adaidaita Sahu ya sauke shi ƙofar gidan, ya sallame shi ya wuce kai tsaye. Gida ne ƙaton gaske na alfarma kamar a ƙasar Turawa, kuma gari guda. Kansa tsaye ya wuce har hanyar da za ta sada shi da babban falon gidan, wanda ya san a nan alhajin yake jinya. Yana kwance kamar yaushe, Hajiya Asiya na gefensa tana ɓare masa ayaba tana sanya masa a baki. Kabir ya yi sallama ya shiga, ita ce ta amsa masa cikin fara'a tana cewa, "Kabir ne a gidan?" Ya ƙara so ya rusuna yana cewa, "Ni ne hajiya." Ya gaida ta, ya tambayi mai jiki, ta ce, "To mai jiki sai godiyar Allah." Ya jinjina kai da cewa Ubangiji ya sauwaƙe masa. Ta ce amin. Sai Kabir ya juya gurin Alhaji wanda ya kauda fuskarsa gefe, baya ko son kallon Kabir. Kabir ya ce, "Sannu baba, ya jiki?" Yi masa banza. Idan Kabir ya ci ko da ƙwalla har suka fara zubowa. Murya a sanyaye ya ce, "Har gobe ina mai neman afuwarka, ka yafe ni bisa ga laifin da kake zargin na yi maka. Don Allah ka cire tunanin a ranka, ka yi min afuwa. Fushin da kake da ni ya fi komai ɗaga min hankali.
Domin uba kake a gurina, har abada ba zan canja ka ba, domin kayan min abin duk da uba ke yi wa ɗansa, ka ƙaunace ni a rayuwa, sharrin maƙiya ya raba mu. Ina roƙon Allah a kullum gari ya waye akan ya bayyana gaskiyar da za ta wanke baƙin fentin da ka yi min a gurinka, ka gane Kabir bai canja ba. Sai ya hau share hawaye. Hajiya Asiya ma idan ta ciko da ƙwalla, ta dubi Kabir cikin tausayi ta ce, ni kaina har gobe ba zan taɓa yadda za ka ci amanar Alhaji ba. Shi kansa na sani ba haka aka ƙyale shi ba, shiga tsakaninku aka yi. Amma Alhaji ya yarda da kai 100%. Hatta wannan ciwon na Alhaji ina zargin sanmu ne da kai kanka halin da aka jefa ka sanya hannu ne wallahi. Ya ɗaga mata hannu, Hajiya, mu kyautata zatonmu ga kowa, mu ƙaddara komai ya same mu daga Allah ne ba wani ɗan adam ba. A sanye ta gyaɗa kai, wannan haka ne Kabir, to Ubangiji ya kawo mana tallafinsa. Ya ce amin, sannan ya miƙe ya ce, ni zan wuce, abba Allah ya baka lafiya. Ya kalli Hajiya, to Hajiya ni na wuce. A sanye ta ce, to Kabir an gode, a gaida iyali. Ya fice yana share ƙwalla, inda sabo ya ci a ce ya saba, don duk zuwan da zai yi gun Alhaji Aƙilu ba zai taɓa yi masa magana ba har ya fito. Abin na damun ransa kuma matuƙa.